Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dangane da burjin Usudu, hasashen shi a wata na uku, watan Maris. Usudu an jima ana fama da gutsuru-tsoma da kai kawo da ɗan matsaltsalin rayuwa tun a hasashe na shekara mujmal ma na yi wannan bayani. Sannan yanzu watan uku insha Allah lokuta ne suka fara zauwa masu burjin Usud, lokuta na canji. Ma'ana za su fara ganin sauyi dangane da halin da ake ciki da ikon Allah. Satatakallas min ad-dughut wa tastariha li'anna waqt at-taghayyur qad han. Zaka samu sauƙi wajen matsaltsalu da abubuwa da suke damun ka suka hana ka saket. Kamar da yadda nake bayani diba da canje-canjen taurari da kamar da yadda muke ta bayani a baya, saboda waqt taghayyur qad han, lokacin da zaka fara samun sauyi ya karato insha Allah. Kazalika masu burjin Usud ma za su iya yin lamari na abin da ya shafi hukumiya, abin da ya shafi harkar balaguro, harkar takarda, harkar kai kawo da sauransu. An ce balaguro kowane iri, ko na ibada ko dai nawa, zaka iya samun a ciratuwa daga can zuwa can da kuma wani al'amura na abin da zai haɗa ka da harkar hukuma ayyan kan, kuma ana fata dai zama na alkhairi ne zai haɗa ka. Sannan kuma abu na uku kuma na ƙarshe shine ijtanibi taraddud, ka nisanci kai kawo cikin wasu taraddud, kamar kokwanto cikin wasu al'amura da kake so ka yanke hukunci a kansu. Ka mai da hankali kawai ka yanke hukunci ɗaya, kar ka tsaya kana tsawaita shawarce-shawarce akan wani lamari da kake so ka gudanar. Sannan ka nisanci kasala, alkasal, saboda fursa jayyida, damammaki masu muhimmanci za su bayyana amama gabanka a cikin wannan wata burjin Usud. Kamar yadda na bayani a farko, a wata ne na fara samun canje-canje na rayuwa da ikon Allah insha Allah. Nan ma zai kasance takaitaccen wannan darasi na burjin Usud. Sai mu je burji na gidan shida.